الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, muna wa juna gaisuwa da lalai da marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa. Muke 23 ga Ramadanin shekara ta 1446, wanda ya dace da 23 ga watan uku shekara 2025 miladiya. Kuma wannan shine darasi na kusa da ƙarshe daga cikin darussan wannan shekara a wannan wata in Allah ya so. Muna sa ran gobe idan Allah ya kai mu za mu yi darasi na ƙarshe wanda shi zai cike jerin gwanon waɗannan ayoyi da suke ƙunshe da wasiyoyi masu tsada na Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan sura da muke ciki ta Suratu Bani Isra'il. Yau za mu ƙara da matakai biyu waɗanda su ne matakai na ƙarshe daga cikin waɗannan wasiyoyi. Wato kenan da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Game da shi. Inna sam'a wal basara wal fu'ad, ka sani lallai da ji da gani da kuma tunani na zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Dukkan waɗannan sun kasance abin yin tambaya ne a gare shi. Wala tamshi fil ardi maraha, kuma kada ka yi tafiya a bayan ƙasa kana mai nuna isa da jin kai. Innaka lan takhriqal ard, innaka lan takhriqal ard. Haƙiƙa kai ba za ka iya tsaga ƙasa ba a yayin tafiyarka. Walan tablughal jibala tula, kuma ba za ka taɓa kai duwatsu ba a wajen tsawo. Waɗannan ayoyi guda biyu da su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya cika abubuwan da ya ambata a cikin wannan sura tun daga na farko, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, har zuwa nan. Bayani akan su duka da samarin abin da suke kunshe duka Wannan za mu haɗa su sai a cikin karatu na gobe in Allah ya so. Amma a yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya cika da hani ne guda biyu. Idan kun lura da yadda Allah ya ɗauko, sai ya ce a yi, sai ya hana, sai ya ce a yi, sai ya ce kar a yi. Haka ayoyin nan suke jere. Wannan shine gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi yasa ya turo manzanni. Wannan ita ce gaskiya wanda ya ce saboda ita ya halicci sama da ƙasa. Da Allah ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna sa'ata la'atiya. Yace ban halicci sama da ƙasa ba sai da gaskiya. Sannan kuma gaskiyar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka bil haqq bashiran wa nadhira. Wannan gaskiyar, ji Abdullahi ibn Abbas, ita ce li amurahum wa anhahum, ya zama ni nake da faɗa a cikin sa kuma in hana. Irin wannan abin da kaji yayi a cikin nan suran, ya faɗa ya ce ayi, nan ya ce kar ayi, wannan shine gaskiya. Saboda Allah shine kaɗai mai gaskiyar da duk hukunci yana komawa gare shi. Zalika bi anna Allah huwa al-haq, Allah shine gaskiya. To gaskiya kuwa tasa shine ala lahul khalqu wal amr, shi ya halicci halitta kuma shine mai ba da umarni yadda yake so. Wannan umarnin da Allah zai ce na yi umarni a yi, na yi umarni a bari, wannan shine gaskiya. Wannan surar sai zama yana daga cikin zuciyar abin da take kunshe da shi. Kar ku yi kaza, la ta'budu illa iya, sai ce kuma ku yi kaza, wa bil walidayni ihsana. Kar ku yi kaza, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Ku yi kaza, wa qul lahumu qawlan karima wa qul rabbi irhamhuma. Kar ku yi kaza, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq wala taqrabu zina wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Sai kuma ya sake yin umarni, wa awful kayla idza kiltum wa awfu bil ahd. Sai kuma ya sake yin hani a nan. Haka Allah yake wannan hani da umarnin shine ilahantaka, shi kadai ne mai wannan. Kuma duk abin da ya ce dole haka za a yi, idan kai baka yi ba akwai wani zai yi. Fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Shi yasa wani da yake atheist ne haka, kuma yana ganin shi musulmi musulmi ne, amma bai gama gamsuwa da yarda da Allah ba. Sai tashi daga Turai a azumin bara sai tafi umra, sai ce bari ya je yawon buɗe ido. A cikin azumin Ramadan ɗin kawai shine ya zauna yana kallo, ya tsaya a ƙofar Almasjidul Haram, ya ga da ƙyar ya samu ya isa ma ya shiga wurin. Tun daga kan kafin sallar magariba ana dafifin waye zai samu ya shiga, sai mai rabo. Wasu ma sai sun yi ƙarya sun sa farin kaya kafin a ba su su shiga. Yaga ana ta shiga can wani ɗan ɗaki ƙarami can kowa yake so sai ya kai kansa wurin, da ƙyar ake samu a shiga. Kuma ya ga ɗan adam ana ƙirgawa ba fa in hundreds, in thousands ba, in millions ana ta shiga. A ciki akwai mai kuɗi, akwai shugaba, akwai sananne, akwai celebrity, akwai kowa. In ya zo nan shi ba kowa ba ne. Ya kwaɓe riga, ya kwaɓe hula, ya cire wane ne, ya cire takalmi, ya sa farin kaya, yana ƙoƙari sai ya je wannan wurin. Shi da kansa kawai da ya fito sai ya rubutu ya ce kai, na gane cewa Allah gaske ne. Ya ce in ba gaskiya ba, ba yadda za a yi a yi wannan taro, a yi wannan dafifi, kuma kullum ana haka. Ya ce ba yadda za a yi ɗan adam su taru duka su zo suna wannan abun a wannan wuri, kuma babu wani wuri a duniya nan da yake haɗa ɗan adam akan manufa ɗaya daga ko'ina a duniya sai nan.
Ya ce kuma ba wanda ya san kana yi, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, gashi ana ta yi a nan, kuma kuɗinsu suka kashe, kuma suna yi tare da jin farin ciki. Ya ce kai, daga yanzu ya tuba, ya gane Allah gaskiya ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haq. Ashe Allah shi kadai ne ya isa ya ce a yi, kuma ya isa ya ce a bari. Sannan in ka yi don kanka, idan ka ƙi yi ma, ga wasu can suna ta yi ba su ma san da kai ba, kuma har ka mutu kana ta rubuce-rubuce kana kafircinka, wani bai ma taɓa karantawa ba, kuma ba za ka taɓa canza masa ra'ayi ba. Don haka ashe ko ka yin ma dama ba za ka ƙara wa Allah komi ba. Shine ya ce yanzu mutanen da suke nan ɗin nan, wasu kuma da suke ƙasashen su suna ta sallah, ba su ma san me ake yi a nan ba. Duk duniya kowa yana ta wannan abun, ana ta neman wani dare ne daren Lailatul Qadari, kuma kowa ya shagaltu. Yace wannan in ba gaskiya ba ne, ba za a taɓa haɗa hankalin ɗan adam a wuri guda akan wannan shi kaɗai ba, face idan shi gaskiya ne. To shi yasa ka ji waɗannan hukunce-hukuncen daga Allah mai gaskiya. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga cikin haninsa da da su ne ya cika, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka riƙa bibiyar, kar ka riƙa kutsa kai cikin, kar ka riƙa lalubo abin da ka san baka da ilimi a kai, ka ce sai ka leƙo shi, sai ka shiga cikin harkar. Duk abin da baka da saninsa to ba harkar ka ba ne, ka bar masu harkar su yi harkar su. Wala taqfu daga alqafu ne. Alqafu kuma shine at-tatabbu, shine bin abu sau da kafa da neman ganin kwakwaf. Shi yasa aka samu kalmar alƙafa, ƙeya kenan, saboda ƙeya ita ce bayan kan mutum. To wanda ya alƙafu kamar yana bin ƙeyar abu ne, mutum yana tafiya shi kuma yana bi sai ya gano ina zai ƙure. To tunda ta ƙeyarsa kake bi, shi bai ma san kana yi ba. To shine harkar ilimi. Kai baka shiga ka zo ka iske shi ba, ƙeyarsa kake gani, kuma baka taba zama tare da shi ba, ya je ya shiga wani wuri ya ja ƙofa ya kulle, shikenan dama ƙeya kake bi. To shine Allah ya ce kar ka rinka bin ƙeyar harkar da ba ilimin ka ci. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ad. Waɗannan abubuwan guda uku waɗanda Fakhruddin Razi ya ce waɗannan su ne mafatihul ilm wal ma'rifa, mabuɗan ilimi kenan. Sai Allah ce za a tambaye ka akan su, saboda ana magana ne akan al-ilm, ma laysa laka bihi ilm. Sai ce to inna sam'a, farkon ilimi a duniya shine abin da ka ji, wal basara sai abin da ka gani, wal fu'ada sai abin da ka haddace. Ai ba za ka iya haddacewa ba sai ka ji, ba za ka iya haddacewa ba sai ka gani. Sai Allah ya fara da inna sam'a saboda farkon ilimi ji ne. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Haka ya jera su. Duk ilimi a duniya daga waɗannan ƙofar aka samu. Duk wanda ba ta nan ya bi ba zai yi ilimi ba. Inna sam'a, abin da ka ji a kunnenka, wal basara, abin da ka gani da idonka, wal fu'ada, abin da ka haddace a zuciyarka ko a kwakwalwarka. Kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Dukkan waɗannan ya kasance abun tambaya ne a kansu. Akwai ɗan iskali na larabci a nan a ula'ika. Ula'ika ana amfani da shi ne akan ismul ishara ne na waɗanda suke da hankali. Ula'ika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Kaga annabawa ne. Kana amfani da shi ne akan mutane. To amma nan sai aka faɗi abin da ba mutane ba, kuma ba abubuwa masu hankali ba, kuma sai aka ce ula'ika. To sai wasu malamai suka ce saboda dama ana amfani da ula'ika akan al'aqil da ghairul aqil. Ana iya amfani da shi akan abin da ko da bai da hankali, tunda aka ga Allah yayi a nan akwai a larabci. Waɗansu suna kawo istishadat da yawa daga cikin waƙoƙin larabawa da suke amfani da aka samu wannan. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da yasa aka kawo ula'ika a nan shine saboda idan abu zai yi aiki irin na mai hankali, To sai a bashi ismul ishara na mai hankali, ko da shi bai da hankali. Waɗannan ji da gani da zuciya, ai akwai ranar da Allah zai sa su yi magana. To bi itibari cewa wata rana za a sa su yi magana irin yadda mai hankali zai yi, sai tun a nan Allah ya ce musu ula'ika, saboda ka kiyaye waɗannan darajar su ta fi ƙarfin a ce hazihi, sun kai ula'ika. An fahimta? Allah ya ce mana a ranar kiyama Allah zai sa gaɓoɓin mutum su yi magana. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuz'un hatta idha ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, kaga su guda biyun nan sun zo, wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Har mutum zai tambayi fatarsa ya ce me yasa zaki yi magana kina ba da shaida a kaina? Qalu antaqana Allah. Sai fata ta ce Allah ne yasa na yi magana. To tunda Allah zai sa ta yi magana, ai ta zama kamar mai hankali, don haka a ce ula'ika. Suka ce kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuha a'a ra'aytu hum li sajidat a'a sajidin. Sai aka ba su na mai hankali saboda sun yi aiki irin na mai hankali. Taurari ne da rana da wata, kuma sai aka ce ra'aytu hum, sai aka mai da su kamar dan adam. To a Qur'ani idan za ka yi abin da ɗan adam ma zai iya, to ai ka cancanci ula'ika. Shi yasa ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada. Sannan kuma idan suka zo yin magana za su yi a madadinka ne ai. Don haka sun zama ula'ika, kai ne ula'ikan, amma da su ka iya zama ula'ikan, don haka su ma sai aka ba su ula'ika. Fakhruddin Razi ya ce to ai ma ba ma haka ba. Mafatihul ulumi wal ma'rifa, mabudin da yasa har ka zama wani mai hankalin shine saboda ka ji, ka gani, ka gane, shi yasa har ka zama mai hankali. Inda ba haka ba kai ma haza ne, ba za a tara ku kuma a ce ula'ika ba. An fahimta? Sai ya ce to tun da su suka sa har ka iya zama kai kanka za a ce maka ula'ika, ai su suka mai da kai ula'ika, don haka su ma ula'ika ne. An fahimta ko? Kuma da Allah ya ce inna sam'a wal basar, wato saboda da Allah ya ce kar ka faɗi abin da kar ka shiga abin da baka da iliminsa, sai ce inna sam'a wal basar, ai ba magana sam'a wal basar ya ba, ilimi ya ce, saboda waɗannan su ne ilimin. Kuma galibin duk abin da zaka ruwaito na ilimi da su kake jingina. Shi yasa Imam Qatada ibn Da'amat as-Sadusi yake ce wala taqul lima lam tasma' sami'tu wala ma lam tara ra'aitu wala ma lam ta'lam alimtu. Ma'anar ayar ke, ka sani kar ka shiga abin da baka da iliminsa. Don haka inna sam'a, haƙiƙa ji abin tambaya ne, don haka kar ka ce ka ji abin da baka ji ba, kar ka ce ka ga abin da baka gani ba, kuma kar ka ce ka san abin da baka sani ba. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce dangane da wannan ayar tana kuma magana akan duk abin da aka tambaye ka, ba kawai na ilimin addini ba, ko menene, ko wajen ba da shaida, ko wajen ba da bahasi akan wani abu, ko kuma wani abu sawa'un ya shafi duniya ko ya shafi harkar lahira ko ya shafi addini ko ya shafi rayuwa, idan baka san shi ba sai ka yi magana a kansa, to ka ba da shaida ta ƙarya. Ya ce to idan za ka ba da shaida, ka ba da shaida akan abin da ka tabbatar da shi ta hanyar bincike ne ya nuna maka ka gani ko ka ji ko ka haddace. Shi yasa yake cewa wala tashhad li shay'in lam tarahu aynuk wa lam tasma'hu udhunuk wa lam abun nan ma ra'atu aynuk wa ma sami'atu udhunuk wa ma wa'ahu qalbuk. Duk abin da baka ji ba, Baka gani ba kuma zuciyarka bata haddace ba, to kar ka sa baki a ciki kawai. Duk abin da ba ɗaya daga cikin waɗannan, to kai ba mai sa baki a ciki. Idan ka gani ka karanta, ko ka gani a empirical survey na wani abu da idonka ka gani, to kana iya sa baki. Ko ka ji, kana iya sa baki, kai ne ka ji da kunnenka, ko kuma abin da ka sani har ya shiga zuciyarka. Idan ba irin wannan ba, to kar ka sa baki akan komi. Idan wani ne ya ji, to kira wanda ya ji shi ya faɗa, ba kai ba. Sai ka jingina magana ga ma'abocinta. Idan wani ne ya gani, sai kai ka faɗa, ko ka nemo shi shi ya faɗa, ko ka ce wani ne ya ce. Amma in baka ba, kai kar ka jingina wata magana ga kanka, alhali inna sam'a kai baka ji ba, wal basara kai baka gani ba, wal fu'ada kai baka sani da kanka ba. Wannan shine ma'anar wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kuma wannan aya tana nuna mana, tunda har Allah ya jera ta a nan, yana daga cikin mafi girman al'amuran al'awamir wan nawahi, don Allah ya zaɓi waɗanda suka fi muhimmanci cikin abin da yake sawa ko yake hanawa, shine jero su a nan. Ba wani abu a nan da muhimmancinsa yake da ƙaranci, kowanne mai matuƙar muhimmanci. Kuma sai Allah ya kawo ilimi a kusa da ƙarshe, saboda duk abin da aka faɗa a bayan nan ilimi ne ke iya gina shi, sannan jahilci yake iya rusa shi. To duk wani abu da ka gani a duniyar nan, idan ka san shi ka yi magana a kai, idan baka san shi ba kar ka sa baki. Idan ana magana akan harka ta addini, to ka sa baki kuma ka yi magana a daidai iya abin da ka sani. Abin da duk baka sani ba, ka bar waɗanda suka sani su yi magana. Allah Maɗaukakin sarki ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa shi yafi kowa sanin Allah a duniya, amma ya ce masa duk abin da baka sani ba kar ka sa baki. Allah ya ce ka ce qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma ana minal mutakallifin. Ka ce da su ni bana neman lada a wurin ku, kuma ni bana cikin ƴan ƙaƙale waɗanda ba su sani ba amma za su shiga cikin abin da ba su sani ba, saboda Allah ya hana ni, ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Shi yasa saboda ladabi wa ilimi, duk abin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan bai sani ba baya ba da amsa, sai ya jira, sai ya ce sai Allah ya sanar da shi. Shi yasa kuma idan aka tambaye shi wani abu sai dai ya ce rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mun ilimi har in sani. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai za su zo su yi tambaya, kamar yadda Khawlatu bintu Tha'laba ta zo ta tambaye shi akan maganar ziharin mijinta da ya mata. Sai annabi ya ce mata babu wani hukunci, ai da zai gaya mata ya sallame ta. Ya ce babu. Ta ce sai ya faɗa, ya ce mata shi bai san wani hukunci ba, sai da Allah ya saukar tuku. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Sannan ko ina zaka je Allah ya ce yastaftunaka, suna tambayar ka, sai Allah ya ce qul ke ba da amsa da kansa ba. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. To ballantana wani akan al'amarin addini shi komi haɗari. Sa baki a cikin al'amarin addini ba tare da mutum ya sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah zai ƙwace ilimi daga baya. Ya ce amma Allah ba zai ɗauke ilimi ta hanyar ƙwace a hannun mutum yana da ilimi kawai sai a ƙwace, sai yau a tashi a je shi ya zama fanko, ya zama empty. Ba haka Allah zai ɗauke ilimi ba. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Yadda Allah zai riƙa ɗauke ilimi shine ya rinka ɗauke malamai. Duk wanda ya mutu sai ba za a samu gurbinsa ba. Hatta idan lam yubqi aliman, har sai ya zama ba wani malami na gaske ko a garin, ko a yankin, ko a makarantar, ko a ƙungiyar, ko a yankin.
Sai zama saura wani ko waɗansu. Hatta idan lam yubqi aliman, har sai ya zama bai bar wani malami ba a cikin su. Ittakhadha nasu ru'asa a juhalan, sai mutane su ɗauki waɗansu mutane su mai da su manya shugabanni jahilai. Fasu'ilu, sai a riƙa tambayar su. Fa aftau bi ghairi ilm, sai su rinka ba da fatawa ba da ilimi ba. Fa dallu wa adallu, sai su su ɓata kuma su ɓatar da mutane. Wannan shine yadda Allah zai ɗauke ilimi, saboda za a samu ɗan ya taƙaffaru na ilma wanda za su rinka kutsa kai suna sa baki a abin da ba su sani ba. Kutsa kai da shiga cikin harkar abin da baka sani ba akan addini, musamman abin da ya shafi Ubangiji, wannan shi fi komai a duniya haɗari. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin Ilamul Muwaqqi'in ya ce ma laifin da ya fi komai girma a wurin Allah ke. Idan kana ganin jerin gwanon laifuka ka fara daga ƙasa, to idan ka je yin magana ko sa baki a abin da baka da saninsa a harkar addini, ya ce to ka je ƙololuwa, saboda nan kana takara da Ubangiji. Yastaftunaka qulillahu yuftikum, suna tambayar ka kai annabi, kar ka sa baki, ka jira sai Allah ya faɗa, Allah ne mai ba da amsa. Sai wani ya tsallake annabin ma da aka ce shi ma kar ya sa baki, sai shi ya je yana yanzu yana takara da waye? Da Allah yake takara. Duk wanda yake magana akan addini ba tare da ya sani ba, wannan ya fi kowa laifi a wurin Allah, saboda yana katange mutane ne kar su ji amsa daga wurin Allah, amsarsa ta zama madadin ta Allah. Ya kawo ayoyi guda biyu da suke nuna wannan. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Shaytan ƙarshen abin da yake umurtar shine ku aikata laifi, ku yi saɓo kowane iri. Sai ce sai kuma ku kure bayan kun gama sabon, sai ku je gaba da sabo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sai kuma ku riƙa faɗa abin da ba ku sani ba game da Allah. Haka Allah ya nana ta irin wannan a cikin suratu Al-An'am. Suratul Araf: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, idan kuna so in gaya muku abin da Allah ya haramta, to ku zo ku ji. Abin da Allah ya haramta ga sunan, sai Allah ya fara daga ƙasa zuwa sama. Ibn al-Qayyim ya ce abubuwa guda huɗu ne, su ne kankat ɗin laifi wa Allah. Inna ma harrama rabbi al-fawahish. Abin da Allah ya haramta mataki na farko shine al-fawahish, alfasha. Alfasha ta laifin da za a yi da baki da harshe. Ma zahara min hawa ma batan, da na bayyana da na ɓoye. Sai Allah ya faɗi mataki na biyu: wal ithma wal baghy bi ghairi al haqq, da sabo na gangan jiki, da wanda zaka yi tsakanin kai da Ubangiji shine al ithm, da wanda zaka yi tsakaninka da wani bawa ka cuce shi ko ka zalunce shi shine wal baghy. Sai sa su a mataki ɗaya: saƙon Allah tsakanin bawa da Ubangiji, saƙon Allah tsakanin bawa da bawa, shine wal ithm wal baghy bi ghairi al haqq. Daga wannan in ka wuce shine sai wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, sai shirka da Allah. To daga nan kuma ka kai kololuwa, ka gama laifi, sai laifin da babu laifi sama da shi, shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ka riƙa yin magana akan Allah a magana da baka sani ba. Shi yasa mutanen nan da suke faɗan maganganu akan Ubangiji ko akan addinin Allah ko akan yadda aƙidar bauta wa Allah tsantsa take, kuma su rinƙa faɗar maganar da ba haka Allah ya ce ba, ko kuma su ba su tabbatar Allah ya ce ba, la ya'lamu, amma suke ƙirƙira su jingina wa Allah su ce haka Allah yake ko haka Allah yake so a bauta masa. Waɗannan me za su ce a gaban Allah? Duk.
Duk laifin da mutum zai aikata a duniya, wallahi bai kai wannan ba. Wanda yake laifinsa yake shirka bai kai wannan girma ba. Wanda yake laifinsa yake sabo bil jawari bai kai wannan ba. Ballantana wanda yake sabo bil lisan. Allah ya tsare mu. To wannan shine wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Haka kuma malamai suka ce wannan ayar ta kuma hada da a zo neman ba da shaida, sai ka zo ka ba da shaida akan abin da baka sani ba. Allah baya son mutum ya ba da shaida akan abin da bai sani ba. Duk shaida idan zaka faɗa akan wani abu, an yi ko ba a yi ba, to wa ma shahidna illa bima alimna. Duk abin da zaka faɗa na shaida to ya zama akan sani ka yi shi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. In dai za ka yi shaida, ka yi akan gaskiya kuma ka yi kana sani. Sannan haka kuma malamai suka ce kar ka rinka gina al'amura akan zato. Ka rinka ganin mutum haka kawai kana masa ganin wannan da abin da duk baka da ilimi baka gane shi ba, to ka tsaya ka yi masa kyakkyawan zato. Amma zace-zace munana akan mutane, abin da baka sani ka gani ya bayyana a gare ka ba, ka ɗora wa wani, duk yana ɗaya daga cikin wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Allah baya so. Akan wannan ne yasa Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadh-dhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Mafi girman ƙarya a cikin labari shine na zato, wanda aka gina shi akan zato. Wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Zato baya taɓa zama gaskiya. Saboda haka mutum ya gina ko menene akan ilimi. Kuma idan za ka faɗa, ka faɗa abin da kake da hujja a ko'ina. Idan an tsare ka, kana da hujja a kanta. Amma duk abin da kame kame ne a ciki, ka bar shi. Wannan shine ma'anar wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da kuma tunaninka, wannan duka abin tambaya ne. Kana ɗin nan anhu mas'ulan, sai zama damirin anhu yana komawa ne ga shi, wato mutumin da ake hana shi, wanda ya yi magana ba tare da ya sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Shi wanda aka hana shi, an gane? To shi lallai sai an tambaye shi akan jinsa da ganinsa da kuma tunaninsa. To sai darasi na biyu shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tamshi fil ardi maraha. Kuma kada ka riƙa tafiya a bayan ƙasa kana mai taƙama. Bi ma'ana wala tamshi fil ardi, wato marahan, almarah shine shiddatul farah, tsananin nuna farin ciki. Amma kuma shiddatul farah ma'al khuyala, irin wanda yake nuna takama da jin isa akan wani abu, tunda an ba ka samu wani abu, kai ka fi kowa ilimi, kai ka fi kowa kuɗi, kai ka fi kowa mulki, kai ka fi kowa haɗuwa, sai ka rinka jin wata isa. To wannan shine ma'anar almara. An fahimta? Wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. To Allah baya son wannan. To ya fi bayyana ne idan mutum yana zaune, ba a gane yana da almara, sai ya fito yana tafiya. So da in yana zaune ai bai nuna alama ba. Shi yasa ya amfani da almashi, duk da cewa daga zuciya ne ake jin wannan mahyala ne. To shine Allah ya hana. Wala tamshi fil ardi tajabburan wa takabburan wa tabakhturan wa khuyala. Duk tafiyar ka a cikinta akwai nuna isa, kana one side, kana one side locomotion, kana tafiya sluggish, majestically. Wannan shine khuyala. Allah baya son wannan. Allah yana so ka riƙa nuna humbleness, humility, ka riƙa nuna kai makaskanci ne, akwai wani a sama da kai.
Amma lokacin da kake jin irin wannan, kana jifa kamar kai kaɗai ne a garin. Me ka sha? Baka sha komai ba, kana tafiya irin ta bugaggu. Wallahi a hirɗinku, musamman matasa, ku rinƙa yin ladabi a gaban Allah. Ku rinƙa tuna kuna gaban Allah ne fa kuke tafiya, kuma yana kallon ka. Lokacin da kake jin wannan isar, kana tafiya ka ga ka sa wani babban takalmi, ka sa babban wando, ka sa babban waye, kai kuma babban yaro, sai kana tafiya kana wani jin ka alam ya alam bi anna Allah yara. Baka tuna cewa Allah yana ganin wannan abin da kake yi. Wannan fa shine abin da ɗan Karuna yayi. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Irin wannan fitar yayi, yana jin cewa ya isa, har mutane yan korensa suna ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Amma ƙarshe fa akhadnahu fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Haka Allah ya sa da shi da gidansa duka Allah ya nutsar da su a cikin ƙasa. Haka ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya taba fitowa yana tafiya irin wannan tafiyar, yana jin isa. Kawai Allah ya ga ƙarshen sai ya ce shiga cikin ƙasa, sai ya shiga. Ya ce ya tajaljalu fiha ila yawmil qiyamati, zai ci gaba da nitsewa har zuwa ranar kiyama. Yana ta tafiya har yanzu, in ji manzon Allah. Kullum ƙasa sai ta ƙara haɗiye shi, sai an zo kiyama Allah ya ce ya fito ya yi bayani. Wannan jin da ya isa me shi waye yanzu ya faɗa a wurin. Shi yasa kai ma ka ji tsoro, Allah yana iya maka wannan. Sau nawa ne mutum ya fito a yanzu irin a yadda aka halaka mutane a baya, an daina irin wannan, amma akwai hanyoyi da yawa da Allah yake yi. Sai barka ka ga wannan abun, ka hau babur din sai ya je a buge ka. Ka hau motar sai ka je ka buge kai kwaran kwatsa, da ƙyar za a ciro ka. Wani zai tarwatsa ka akan kwalta, sai ma a rinka ɗauko ƙafafu da wane ne ana haɗawa da na wasu. Idan Allah ya ga dama kuma haka za ka zo ka ƙare, kai ta girma har ka zo ka ƙare, sai zama daga baya da kana tafiya haka haka, daga baya sai an zo an ɗaga kama. Abinci ma ba za ka iya taunawa ba. To ina girman kan? A duniyar kana gani an gama yayinka, an zo yayin waɗansu kuma yanzu suna yin irin wanda kai dama irin nasu ba irin naka ba ne. Shi yasa rayuwa kai a hankali. Wallahi ku zama masu kaskantar da kai. Ku zama masu kaskantar da kai. Shine wala tamshi fil ardi maraha. Sai Allah ya ce ka gwada mana ka gani in ka isa. Innaka lan takhriqa al ard. Shin ka isa don ka haɗu kana tafiya sai ƙasa ta rinka darewa tana fashewa? Akwai wani mutum da ya taɓa jin tun da shi ya haɗu yana tafiya kawai sai ƙasa tana fashewa, pass pass pass. Babba yana taka kawai, shi waye ne? Ko kai waye ba? Wallahi wannan wa'azi ya isa zuwa ga sarakuna. Akwai sarakuna da yawa waɗanda ina jin musu tsoron wannan ayar kar ta faɗa a kansu. Daidai lokacin da suke tafiya ana musu algaita, ana musu kirari, suna faɗuwa a gabansu, ana ta faɗuwa, kai ka ce shi ba ɗan adam ba ne kamar su. Yana tafiya yana jin takama a daidai lokacin da yake ji a cikin zuciyarsa. Yanzu duk girman ka iya Muhammadu Rasulullah. In yana tafiya ya ake masa? Duk wanda ya haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam saboda tawazu'unsa ya miƙa masa hannu, har ƴan ƙananan yara ba. Manzon Allah na tafiya akan raƙumi ma bai ga ɗan yaro ce miƙo mun shi, ɗan maraya ne, sai ɗauke shi ya sa shi a gaban sa yana shafa masa kai. Amma kai inda kake ba wanda ya isa zo kusa da wurin, hannu da kai ba isa a yi ba. Sai dai mutane suna faɗuwa ƙasa, kai kai ne, haba kai waye ne? Inna ma anta abd, bawa ne fa kake kamar yadda su suke bayi. Duk abin da yake samun ɗan adam na ƙasƙanci yana samun ka. Kana kantawa kai bacci ka fita cikin hayyacinka. Kana zuwa banɗaki ka kulle ka je ka tsuguna ka yi abin da kowa yake yi. Makaskanci ne kake kamar kowane bawa. Kana jin yunwa irin yadda suke ji, ta yiwu in ka ji yunwa ma ka fi su rikicewa ma, gara talaka dama ya saba. Amma duk irin wannan mutum sai ka ga daga ganin alamar yadda mutum yake ji, alamar wai labarin zuciya a tambayi fuska. Wallahi jama'a, mu kaskantar da kanmu a gaban Ubangiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce alkibriya uridai, ya ce ji da isa rida'i na ne, duk wanda ya sa sai na taka shi.
Dole ne sai Allah ya yi faɗa da kai, ba dole sai ya yi yanzu ba, amma kar ka jira lokacin da Allah zai yi a nan gaba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake da girman kai ko gwargwadon ƙwayar zarra ne ba zai shiga aljanna ba. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habbati khardalin min kibr. Ko da gwargwadon ƙwayar zarra mutum yake da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Wani ya ce ya Rasulullah, ni ina da son sabon tufafi, ina da son canza takalmi, wannan ma girman kai ne? Yace ba shine girman kai ba. Inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son ganin mutum yana da kyau. Yace ba shine girman kai ba. Yace girman kai shine batarul haqqi wa ghamtun nas. A gaya maka gaskiya ka ce kai ba isa a gaya maka ba, da kuma rena mutane kana ganin kowa shi bai isa ba, kai ne kaɗai ka isa. Shi yasa wani malami yake cewa mutum uku su ji tsoron Allah akan yadda suke ji a cikin kwakwalwarsu lokacin da suke tashi. Da sarki idan ana busa masa algaita, ana masa kirari, da ɗan siyasa ko shugaba idan ana masa jiniya, da malami idan ana masa kabbara. Ya ce waɗannan su ji tsoron Allah sosai da gaske ne, su ji tsoron Allah. Saboda wani idan ya buɗe bakinsa yana zance, yana ji ana Allahu Akbar, su suna ce Allah mai girma, shi kuma yana ji kamar shi ne mai girman. Shi ne sai bakinsa ya faɗi komi da daidai da ba daidai ba, tunda ana ce Allahu Akbar ka annahu huwal akbar, kamar shi ɗin shi ne mai girman. Saboda zai ga kamar burge su ne yasa suke ce Allahu Akbar, ba wai girman Allah ne yasa suke ce Allahu Akbar ba. To kuma kuma sai ku ji tsoron Allah, wanda za ku ce Allahu Akbar ya zama a cikin zuciyarku tsakaninka da Allah kana jin girman Allah yasa ka faɗa, ba girman malamin ba. Ba wanda ya isa wai don shi ka ce Allahu Akbar, sai dai ka faɗa domin Allah da zuciyarka ta ratsa, wato magana ta ratsa zuciyarka, sai ka girmama Allah a lokacin, amma ba wai ka girmama mutumin saboda shi ya haɗu ba. Duk duniya ba wanda yake da wannan haɗuwar, ba wanda ya isa a ce masa Allahu Akbar sai Allah kaɗai shine huwal akbar. Wannan shine ma'anar karkarin ka girman kai. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda. Ka gwada ka gani, zaka iya don girman kanka ko don ka haɗu sai ƙasa ta rinka fashewa in kana tafiya? Baka isa ba. Zaka iya kuma saboda kai yanzu ka zama babba, sai ya zama tsayinka har zai zama kana yin daidai da duwatsu. Kana nan ɗan ƙarami, ka dubi girman dutse, inda Allah zai ce dutsen nan ya faɗo, ka hango shi yana faɗowa, za ka ci gaba da wannan abun? Tuni magana za ta kare ka ɗiba a guje, ashe kai ba kowa ba ne. Sannan ba wani mutum wai don isarsa, don girmansa, wai yana tafiya har ya riƙa huda ƙasa. Sai dai inda tabo, inda tabo kuma ba saboda kai ba ne, ko kiyashi ya tafiya sai kaga alamar shi ma ya ɗan bubuɗa irin daidai da nasa. Za ka kai ba kowa ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bayan Allah nagari wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. In dai bayan Allah nagari ne, to idan suna tafiya, suna tafiya ne a cikin nuna kaskanci da kaskantar da kai da humility. Wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan akwai jahilai da za su musu magana, to sai dai su faɗi aminci, su faɗi magana mai kyau. Bari ku ji a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Me yasa Allah ya ɗaukake shi ya fi kowa? Saboda ya kaskantar da kai fiye da kowa. Allah bai taɓa yin mutum mai girman da ya kaskantar da kansa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ba. Ba za ka taɓa yin girma irinsa ba, amma duk kaskantar da kanka sai dai kai koyi da shi, wallahi ba za ka kai shi ba. Shi da kansa yake cewa cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga hadisin Iyadul Majashi, ya ce inna Allah auha ilayya an tawada'u. Yace Allah ya mun wahayi ya ce in gaya muku ku riƙa kaskantar da kai fa.
Hatta la yafkhara ahadun ala ahad, ta yadda wani ɗan adam ba zai rinka jin wato yana da wani abun takama akan wani ba. Wala yabghi ahadun ala ahad, ballantana wani ya ci zalin wani. Imam Muslim ya ruwaito a cikin sahihinsa daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kansa saboda Allah sai Allah ya ɗaga shi. Mafhuminsa shine duk wanda ya ɗaga kansa kuma sai Allah ya dukubar da shi, sai Allah ya nuna masa bai isa ba wallahi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin babban abun koyi a gare shi. Abu Hurairah ya ce idan Annabi sallallahu Anas yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ana zaune a fili sai ya iso, yana zuwa sai ya zauna a inda wurin zama ya ƙare, baya ratsa mutane ce sai ya shigo ya zo tsakiya. Sai sahabbai da suka zo suka roƙe shi suka ce ya Rasulullah, mutanen ƙauye da mutanen da ba su san ka ba in sun zo sai su kasa gane wane ne kai. Tsabar tawadu'unsa ba komai nasa iri ɗaya da su ne, wallahi wanda bai san shi ba sai zo ya kasa gane shi. Sai zauna a cikin mutane ordinary. Sai suka ce ka riƙa dawowa nan saboda wanda ya zo wurinka ba wurinmu ya zo ba ya riƙa gane ka kafin manzon Allah ya yarda sallallahu alaihi wasallam. In ya je wuri baya neman nuna a sani cewa gashi shi ya zo a mimmike a yi ta masa, shi baya da wannan duka, ba haka yake ba. Mu an bar mu da mu da shi sai dai mu ce kawai Allah ya sa mu ga annabi, amma mu ba za mu nemi mu yi aiki da irin yadda shi yake yi ba. Wani ɗaukaka ne bai samu ba a duniya. Kaskantar da kai baya sa wai kai ƙasa, sai dai kai sama. Duk ɗaukakar da zaka samu ba za ka kai irin abin da ya samu ba, sai dai taɓa mulkan duniya kan, amma kaskantar da kan ne ya jawo masa. Sannan kuma matarsa take cewa a cikin gida kaskantar da kai, ta ce sai zo yana taya mu aikace aikacen gida, takalminsa ya tsinke ya ɗinke da kansa, rigarsa ta farke sai ya ɗauki allura ce abin allura sai ya ɗinke da kansa. Ka zo za ka karɓe shi ya ce ana gama, ba ruwansa. Simplicity a cikin gida, humility a waje. Sannan kuma an taɓa zuwa ma ranar da aka makara ba a yi sallah asuba ba, aka zo za a nemo ruwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya kama aiki, ni ko ni ne mai ɗebo ruwa. Wallahi manzon Allah sai yana ɗebo ruwa, yasqil qaum, yana ɗebo ruwa yana zuba kowa ya sha, masu buƙatar ruwa yana babbayarwa. Har marawacin hadisin yake cewa manzon Allah ya gama bawa kowa, ni ne wanda in ya riƙa ban ina ba mutane, sai aka gama ba kowa ya sha, sai saura ni da shi. Sai na ce ya Rasulullah, ni ba zan yarda in sha ruwa ba sai ka sha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saqil qawmi akhiru, ai mai shayar da mutane shi ya kamata ya zama na ƙarshe, tunda na fara ka bar ni in ƙarasa. Sai manzon Allah ya zuba masa ya miƙa masa, ya karɓa ya sha tukun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, shine last. Anas dan Malik ya ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa yara suna wasa sai ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam, sai manzon Allah ya wuce. Yara fa, wani kuma manya ma wala ba su taba jin ya ce assalamu alaikum ba, zai iya faɗa ba. Shi ko ba za a ga masa ya amsa ba, yadda kai waye, kai waye. Shine hadisin Anas da yake cewa, ya ce wani ƙani na Annabi yana masa wasa, yana ce masa ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. Yaron yana da ɗan tsuntsun kanari, ya yau ban ganka da ɗan tsuntsun ka ba. Wannan yana nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shiga cikin harkar yara, ina abun wasan ka, ina kaza. Mutumin da zai iya barin abin ɗinsa, wannan ɗan ba ɗan gidansa ba ne, har yana masa wasa, in yaran gidansa ne fa, yana ɗaukan yara da kansa ya fito da su waje, ya zo yana sallah jikokinsa su zo su hau kan bayansa, ya zo yana sallah yana riƙe da jikarsa a hannunsa. Shi ba za a ce komai sai dai a yi wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutane za su yi simple shi ma yana yi.
Wannan abun sai ya sa ya zama mutane ba suna son gangan jikinsa kawai ba ne, suna son zuciyar ne da gangan jikin da komi nasa. Amma akwai mutumin da ba zuciyarsa ake so ba, kuɗinsa da aljihunsa ake so da kuma tsoron fadarsa kaɗai. Amma zuciyarsa ana gani ke kasasciya ce, ba a son ta. Idan kana so ka jawo hankalin mutane, ka jawo su da zuciya ta yadda mutane za su ji ƙaunarka suke yi ba tsoronka suke ji ba. Kai ba abin tsoro ba ne. Sannan kuma maganganu da yawa na magabata, za ka ji magabata na ƙwarai, wannan shine halinsu tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai. Shi yasa kullum za ka ji muna cewa a yi koyi da magabata, saboda babban abin misali gare mu a cikin wannan al'umma shine waɗanda suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suka gansu. Ba za ka taɓa samun al'umma da tafi wannan alheri ba, saboda yawan kusancinsu da zamanin alheri. Sun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun koya a wurinsa. Sun ka tambaye su, role model ɗinsu shine kowa yana so ya irin yadda yake yi ne. Shi yasa dole muke koyi da su. Wasu daga cikinsu in ana magana akan haɗuwa ne a da kafin su haɗu da shi, duk yadda zaka ga wurta wala baka kai su ba. Amma saboda haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malam sun zo sun dawo sun yi laushi. Umar ɗan Khattab ya taɓa ganin wani matashi yana tafiya yana irin wannan bansa, sai ce kai, ba a yin wannan sai idan an je jihadi fi sabilillah a gaban abokan gaba. Amma a cikin musulmi kana nuna Musa kai waye? In an je gaban abokan gaba ka ɗauki takobi, ka ɗauki makami za a yi yaƙi, shi ne ake nuna an isa domin ka nuna izzan musulunci. Amma a cikin musulmi kuma kana nuna mana ɗaukaka, ɗaukakar me? Da mu da kai duk ɗaya ne. Kuna fahimta? Don haka don Allah ku kiyaye ɗabi'unku, saboda kar ku sa Allah ya fushi da ku. A daidai lokacin da kake ganin waɗansu kana so ka yi show off, ka yi show off, ka nuna cewa kai ka isa, ka rinka tuna akwai wani a saman ka kuma yana ganin ka, shine yake nuna ya isa. Walahul kibriya fi samawati wal ard, shine mai nuna isa a sama da ƙasa, kai ba kowa ba ne. Wannan ya zama mana babban wa'azi da babban darasi. Shi yasa kuma aka kawo shi na ƙarshe, saboda an yi magana akan ilimi sai aka kawo shi, saboda idan babu ƙaskantar da kai ba za a gaya maka ilimi ka ɗauka ba. Sannan duk iliminka idan kana da ƙaskantar da kai, to akwai ran da za ka yi kuskure an gaya maka ka ɗauka. Wannan maganar jin kai ɗin ba wani category na mutane ne kaɗai suke da shi banda wasu ba, kowane irin mutane akwai masu shi. Akwai shi a cikin masarauta, akwai shi a cikin talakawa ma, akwai shi a cikin masu kuɗi, akwai shi a cikin masu mulki, akwai shi a cikin malamai. Akwai malamin da shi daga lokacin da aka ce ka ji tsoron Allah ka gyara, to aka zato da izzatu bil ism, nan ne yake ji ya isa. Ta ya za a ce ni in ji tsoron Allah? Ta ya za a ce ni in gyara? Akwai wanda duk kuskurensa ba za ka taɓa ya fito ya ce kaza da na faɗa ba daidai ba ne. Alhali an sha jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jiya zai ce kaza, yau kuma sai zai ce na tashi daga shi. Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuru al'an, da na taba hana ku ziyarar kabari ko, to yanzu ku je, shine daidai. Zai ba da fatawa ya ce ku daina yin ta'biri irin na kilili wa dabino. Da wani ya zo ya gaya masa ya ce ya Rasulullah, sai ya gyara, sai ce jama'a ku ci gaba da yin abin da kuke yin nan. Aka zo za a yi yaƙin Badar, ya ce ku tsaya a nan. Wani cikin mabiyansa Salman da ya zo ya ce ya Rasulullah, Allah ne ya umurce mu mu tsaya a nan. Ya ce ko kuma dabara yaƙi? Ya ce dabara yaƙi. Sai ce in dabara yaƙi ne nan ba daidai ba ne, ni tsohon mayaƙi ne, bari in gaya maka yadda ya dace. Can wuri kaza ya kamata mu tsaya a al'udwatul duniya, su kuma su zo su tsaya a al'udwatul quswa. Sai manzon Allah ya karɓa, sai ya ce mu karɓi shawarar wane, inda yana ji da isa zai yarda. Sai haka kuma sai Allah ya sa aka ci nasara. Kar ka riƙa ji cewa kai in kai magana ya zama final, ni bana magana biyu, ana magana uku ma. Ina gaskiya take? Ita ce ko ita ce a number 2, ita ce a 3, ita ce a kai dai ka je gaskiya kawai. Shi yasa zaka ji maganganu Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, dukkan su zaka riƙa ji mutum ya faɗi magana, daga baya ya canza, ya koma kaza, ya koma kaza, saboda neman inda gaskiya take. Ka kai su daraja ne? Idan ka yi magana sai ka zo ka gane ba daidai ba ne, sai ka canza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni wallah, ya ce ni na rantse da Allah, la ahlifu ala yamin, nakan rantse in ce zan yi kaza, sai in ga cewa in fasa shi yafi dacewa, sai in fasa, sai in yi kafara. Sai ka ji wani ya ce ni wallahi ba zan yi kafara ba, na riga na rantse. To manzon Allah ma yakan fasa, in ya ga daidai sai ya yi kafara. Taurin kan waɗansu sai ya jawo har sai sun mutu. Wani zai zo ya taurin kai akan yarsa, akan zai aurar da ita, dole sai ta auruwa ne, ta ce wallahi ba za ta yi ba. Ai ta rigima, kuma yana ji yana gani dolensa bai isa ba, tun da shi ba Allah ba ne. Haka yarinya na za ta kangare masa yadda shi ya nuna wa Allah ya isa, sai Allah ya ce ke kuma ki nuna masa bai isa ba. Bai isa ya faɗa da Allah ba, amma sai sa ƴarsa sai ta kangare masa, kuma ƙarshe ta je ta auri, ta gudu, ta je kotu, ta je ta ɗaura auren, daga bashi ko bakin ciki ya kashe shi, kuma Allah ya je ce mishi sai ka zo ka zo ka yi bayani. Don haka jama'a, mu kaskantar da kanmu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai gobe da yamma idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar ku manta cewa.